ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور مهدفاتها فإن كل مهدفة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله زامو دورا أكن درسمنا تفسير القرآن من جرما أتشكين سورة المدثر. Satin da ya wuce mun karanta ayoyi biyu na farkon sura. Kira da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ayyuhal mudaththir qum fa'anzir. Allah ya ce ya kai wanda ya lulluba, Allah ya ce ka tashi ka yi gargaɗi, ka gargaɗi mutanenka gabarin miyagun ayyuka, saboda abin da zai biyo baya na halaka da azabar Allah. Kamar yadda muka ambata cikin ayoyi da yawa na Alkur'ani, duk wani annabi, duk wani manzo da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaya shi a bayan ƙasa, to babban aikin da Allah ke ɗora shi a kai shine kiran mutane zuwa ga Allah ta hanyar gargaɗinsu daga sabon Allah, kafirci, shirka da Allah, azabar Allah, da kuma yi musu bishara da sakamako mai kyau da Allah subhanahu wa ta'ala ya tanadar musu. Allah a cikin Alkur'ani ya ce, inna arsalna nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka min qabli an ya'tiyahum azabun alim.
إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم.
Inna arsalna nuhan ila qaumihi, Allah ya ce hakika mun aiki annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, Allah ya ce zuwa ga mutanensa. Da muka aike shi wani aiki muka bashi, Allah ya ce an anzir qaumaka, ka gargaɗi mutanenka, min qabli an ya'tiyahum azabun alim, kafin azaba mai raɗaɗi ya iso musu. Allah ya ce ka gargaɗe su. Duk wannan abin da ka ji ana karanta Alkur'ani, hadisi na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, abinda Ubangiji ke nufi shine bawa ya kai tudun mun tsira. Duk abin da ake gargaɗin bawa da shi shine domin bawan ya samu tsira. Duk wanda bai gargadu da gargaɗin da Allah ya mishi ba, duk wanda bai ɗauki gargaɗi da gargaɗin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya mishi ba, zai yi nadama ina ma da ya karɓi gargaɗin. Zai yi nadama. To duk manzon da Allah subhanahu wa ta'ala ya tayar sai ya ce mishi ka gargaɗi mutanenka. In ba ku manta ba cikin suratul Ahqaf mun karanta wannan aljanu da suka saurari karatun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, suna fahimtar saƙon, suna miƙa wuya zuwa ga Allah, sai suka koma su ma suka fara gargaɗin mutanensu.
وإذ
Id sarafna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alquran. Allah ya ce ka tuna lokacin da muka juyo da wata tawaga ta aljanu zuwa gare ka. Allah ya ce yastami'una alquran, suka zo suna sauraron alquran. Annabi na karanta alqur'ani a sallar asubahi suna sauraro. Famma qudiya, lokacin da aka kare karatun alqur'anin, annabi ya idar da sallan, wallau ila qaumihim munzirin. Allah ce sai suka juya zuwa ga mutanensu suna masu gargaɗin su. Shi yasa cikin waɗannan ayoyi da muka karanta a satin da ya wuce, da Allah ya umurci manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa anzir ashiratakal aqrabin, annabi ya tara dangi dangi, gida gida, family family, ɗaiɗaikun ƴan uwa, duka annabi ya gargaɗe su. Idan ya kira sunanka sai ya ce ka tsame kanka daga azabar Allah. Duk wannan abin da ake yi, yau an yi wa'azi, gobe an yi wa'azi, jibi an yi wa'azi, gargaɗi ne. Gargaɗi ne. Sakamakon abin da zai faru za a haɗu da shi, za a haɗu da shi. Wadda ya ɗauki gargaɗin zai ji daɗin haɗuwansa da Allah. Wadda ya ki ɗaukan gargaɗin zai yi nadama ranar da zai haɗu da Allah. Amma dai haɗuwa da Allah ai dole ne. Allah ya sa mu dace. Allah ya sa gargaɗi ya amfane mu. Allah ya sa gargaɗi ya amfane mu. To sai Allah ya ce,
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Na'am, ya ayyuhal muddathir.
Ya ayyuhal muddathir qum fa'anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir war rujza fahjur wa la tamnun tastakthir wa li rabbika fasbir.
Allah ya ce ya ayyuhal muddathir qum fa'anzir wa rabbaka fakabbir. Allah ya ce ka tashi kai gargaɗi, ka gargaɗi mutanenka, ka gargaɗi al'ummarka daga mummunan sakamakon rayuwa idan ta gurbata. Rayuwar da aka yi ta akan kafirci, rayuwar da aka yi ta akan shirka da Allah, rayuwar da aka yi ta akan saƙon Allah. Allah ya ce ka gargaɗe su. Wa rabbaka fakabbir, sannan ka girmama Ubangijinka. Wa rabbaka fakabbir, ka girmama Allah, domin saƙon da kake ɗauke da shi ɗin saƙo ne na Allah. Shiriya ce ta Allah. Alƙur'ani magana ne na Allah. Alƙur'ani sifa ne na Allah. Magana ne na Allah. Maganar Allah sifa ce ta Allah. Magana ce mai girma, magana ce mai daraja, magana ce mai kima. Saboda haka duk wanda zai isar da saƙon Allah, abu na farko shine kimanta abin da zai isar. Alƙur'ani ba maganan shugaban ƙasa ba ne. Alƙur'ani ba maganan gwamna ba ne. Alƙur'ani ba maganan alhaji ko wani mai kuɗi ba ne. Alƙur'ani maganan Allah ne. Alƙur'ani na gaba da shugaban ƙasa, na gaba da gwamna, na gaba da alhaji. Wa rabbaka fakabbir, Allah ce ka girmama Ubangiji. Ya zan Ubangijinka yana da kima a gunka. Ko maganan iyayenka ne ya kamata ka kimanta shi, balle maganan Ubangiji. Wa rabbaka fakabbir, Allah ya ce mishi ka girmama Allah, ka girmama Allah. Shi yasa annabi ya ce idan kun zo sujuda, wa amma sujud wa amma ruku fa'azzimu fihi rabb. In kun kama gwiwa a cikin ruku'u, annabi ya ce ku girmama Allah a cikin ruku'u. Subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, ko subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Girmama Allah, girmama Allah, kimanta Allah, darajanta Allah, ganin girman Allah shiriya ce. Ba kowa Allah ya mishi wannan gamdakatar ɗin ba. Shi yasa mushrikai lokacin da suka yi ta jingina ma Allah abin da suka jingina mishi, wannan su ce mala'iku ‘ya'yan Allah ne, wayannan su ce Almasihu ɗan Allah ne, waɗannan su ce Uzairu ɗan Allah ne. Allah ya ce wa ma qadarullaha haqqa qadrihi.
Wa ma qadarullaha haqqa qadrihi idh qalu ma anzala Allahu ala basharin min shay. Qul
Ya ce wa ma qadarullaha haqqa qadrihi, ba su girmama Allah, ba su kaddara Allah bisa cancantar Allah ba su girmama Allah bisa cancantar girmama Allah ba. Duk wanda ya jingina ma Allah waɗannan tawaya da na ƙasa, bai kimanta Allah ba, bai mutunta Allah ba, bai girmama Allah ba. Allah ya ce kafirai irin ababen da suke faɗa, irin ababen da suke yi, Allah ya ce akwai shi ganin girman Allah a ciki. Jama'a mun fahimta? Yana daga cikin ganin girman Allah, ganin girman Allah shine girmama maganan Allah, girmama maganan Allah, girmama sunan Allah, girmama sifa daga cikin sifofin Allah, girmama al'amari na Allah. Wa man yu'azzim sha'airallahi fa innaha min taqwal qulub.
ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب.
Wa man yu'azzim sha'airallah, Allah ce duk wanda ya girmama ya kimanta alamomi na addinin Allah, alamomi na addinin Allah, fa innaha min taqwal qulub. Allah ce tsoron Allah ke kawo haka. Duk wata sha'ira min sha'airillah, duk wani abu da aka ce maka wani abu ne da aka jingina shi da Allah, littafin Allah ne, hijabi ne, alama ne na addinin Allah, masallaci ne, ɗakin Allah. Wa man yu'azzim sha'airallah, duk wata sha'ira daga cikin sha'airullah, Allah ce tsoron Allah da ganin girman Allah ke sa mutum ya kimanta. Nan ne zaka zo ka gani ana sallah, mutum ya saka wani ɗan bes kawai ya shigo masallaci zai yi sallah. Duk anguwan ba wani da yake ganinsa da kima da zai iya zuwa gabansa hakan sai masallaci ɗakin Allah. Haka ne, ka kalle yadda mutane suke shigowa. Mutum ya shigo masallaci da katon hoton arne a bayan rigansa, ya zo ya tsaya a gaba ga Allah. Shi wadda hotonsan ko sunansan yake jikin riganka, shi bayi son Allah, bayi son manzon Allah. Wa rabbaka fakabbir, ka girmama Allah. Girmama Allah na daga cikin girmama Allah, girmama alamu na addinin Allah. Mutum zai je sa kiɗa mai muni, kiɗan da ko a gaban wadda yake da mutunci a idonsa ba zai bar wannan kiɗan ta kaɗa a gabansa a cikin wayansa ba, zai zo masallaci ya saka ya ta bugawa a cikin masallaci. In ka mishi magana ya ce tsoron Allah ai a zuciya yake. Wa man yu'azzim hurumatillahi fa innaha, wa man yu'azzim hurumatillahi fa innaha min taqwal qulub. Hurumomi na Allah. To shi mai tsoron Allah wadda yake addini, duk abin da ya shafi Allah yana kimanta abu. Idan zai yi rantsuwa, yana tuna rantsuwan nan zai yi ne da sunan mahaliccinsa, wadda ya halicce shi, ya halicci mahaifinsa, ya halicci mahaifiyarsa, wadda ke bashi abinci, wadda ke bashi numfashi, zai yi wasa da wannan sunan? Ai wadda yake da kima ko sunan ubansa yakan mutunta, balle sunan Allah. A farkon suratul ma'ida Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu la tuka yi imani da Allah. Kaga Allah na kiran masu mutunci ne tuntuntuni. Yace la tuhillu sha'airallah, kar ku shiga alfarman sha'airillah. La tuhillu sha'airallah, duk wata alama ta addinin Allah, ibadodi da Allah ya shar'anta ma bayinsa, Allah ya ce kar ku tozarta su, kar ku walakanta su. La tuhillu sha'airallah, kar ku walakanta wata alama daga cikin alamomi na addinin Allah. Wani gemu zai kalla ya zaga. La tuhillu sha'airallah wala shahr haram. Allah ya ce kar ku tozarta, kar ku kaskantar da watanni masu alfarma. Walal hadaya, hadaya da za a yanka, hadaya da za a yanka ko a soke idan an yi aikin haji. Jama'a mun fahimta?
Allah ce karku tozarta dabba ce, amma tun da dabban an keɓance ta mabautan Allah, Allah ce karku walakanta. Walal qala'id, da waɗanda aka musu rataya za a yi hadaya da su. Wala aminal baital haram, hakanan duk wanda kuka ga ya nufi ɗakin Allah mai alfarma, alhaji ne zai tafi umra ko zai tafi aikin haji, Allah ya ce ku kiyaye shi. Jama'a mun fahimta? To duk mai imani yana girmama Allah. Yana daga cikin girmama Allah shine girmama alamomi na addini. Idan an kira sallah sai ka natsu. Idan kai tela ne kana ɗinki sai ka tashi. Yana daga cikin girmama alamun addinin Allah. Yana daga cikin girmama Allah, girmama addinin Allah. Wasa da addini wasa da Allah ne. Ana kiran sallah kana cikin wata sana'ar ka sai ka dakata. Yanzu kuma al'amarin ubangijinka ya taso. Ai ba kiran sallah ba, sana'ar da kake ko mahaifiyarka ne ta kira ka, ai ya kamata ka ajiye ka amsa. Balle wanda ya halicce ka. Wa rabbaka fakabbir. Allah ce kuma ubangijinka ka girmama shi, fakabbir azimu. Shine a ƙarshen suratul Isra'i ne nake ji, wa qul alhamdulillahi alladhi lam yattakhiz waladan.
وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا.
Wa qul alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh waladan. Allah ya ce ka ce dukkan yabo da godiya sun tabbata ga wadda ba shi da ɗan nan, wa kenan? Allah. Wa qul alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh waladan. Ka ce dukkan yabo da godiya sun tabbata ga wadda bai riƙi ɗa ba, wa lam yakul lahu sharikun minal mulki, kuma wadda ba shi da abokin tarayya wajen gudanar da mulki. Wa kenan? Ko mala'ika Jibril ba taimakon Allah yake ba, kuma Allah bai shawara da shi, umarni yake ba shi, ayi kaza a bar kaza. Duk rayuwar mun nan tun da na farko har na ƙarshe, da abun da ka sani da abun da baka sani ba, Allah ke gudanar da shi har faduwan ganyen bishiya, in ji Allah. Yanzu akwai shugaban ƙasan da ya isa ya ce zai gudanar da ƙasansa bayi bukatan minista, bayi bukatan kowa, zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Akwai gwamnan da zai iya gudanarwa? Allah shi kaɗai yake gudanarwa. Duk wanda kaga Allah ya kusantar da shi gare shi, to an kusantar da kai ne don a taimake ka a girmama ka, ba an kusantar da kai ne don ka taimake shi ba. Walam yakul lahu sharikun minal mulki, bayi da abokin tarayya wajen gudanar da mulki. Dukkanmu nan shi ke lura da mu, shine ubangijinmu. Walam yakul lahu waliyyun min adh-dhulli, bayi da wani waliyi majibanci, wai don ya kasa to yana bukatan wannan waliyin ya taimake shi. Allah ya ce babu. Babu. A cikin kwanakin nan nake ganin wani shehi yake cewa game da kissar Bilkis, ya ce mu wannan allazi indahu ilmun min alkitab ya ɗauko gadon. Wai Annabi Suleiman me zai ce ma Allah ayi? A'a, ai Annabi Suleiman bawa ne, bawa ne na Allah, shi ba Allah ba ne. Bawa kuma dole ya roki Allah, dole ya roki Allah. Ba wanda ya fi ƙarfin ya roki Allah, ba shi ya kasa, domin shi ba alganiyu ba ne. Baka ji Annabi Ibrahim yadda yake ta addu'a ba? Rabbi kaza, rabbi kaza, rabbi kaza, rabbi kaza, rabbi kaza. Ga su Annabi Zakariya, rabbi kaza, rabbi kaza, rabbi kaza, rabbi kaza. Eh, mutanen nan ƙarya a cikinsu wallahi.
Wallahi. Ya za a yi Annabi Suleiman ya wuce ya roƙi Allah? Ba zai yiwu ba. Annabi Suleiman bawan Allah ne, bawa ne na Allah. Allah ne ya annabtar da shi, ya ba shi wannan darajar, amma darajarsa za ta kai darajar Allah ne? Yas'aluhu man fis samawati wal ardi.
يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن.
Yas'aluhu man fis samawati wal ardi, duk abin da ke samai da kasai Allah ya ce yana roƙona. Duk abin da ke samai da kasai yas'aluhu yana roƙon Allah. Wa rabbaka fakabbir, ka girmama Ubangijinka. Wa rabbaka fakabbir, ka girmama Allah, ka girmama Allah. Idan al'amuranka akwai kimanta Ubangijinka, wannan zai hana ka wasa da addini, wannan zai hana ka wasa da addininka, zai sa ka kimanta addininka, zai sa ka kimanta alamomi na addinin Allah. Allah a Ƙur'ani ya ce inna safa wal marwata min sha'airillah.
إن الصفا والمروة من شعائر الله.
Allah ya ce inna safa wal marwata min sha'airillah. Safa da marwa suna daga cikin alamomi na addinin Allah. Allah ya ce wa thiyabaka fatahhir. Allah ya ce kuma game da tufanka Allah ce ka tsarkake shi. Waɗansu malamai daga cikin malaman tafsiri suka ce wa thiyabaka fatahhir, athiyab a nan ma'ana an-nafs. Waɗansu suka ce alqalb, zuciyarka ka tsarkake ta, ayyukanka ka tsarkake su, tufafinka ka tsarkake shi. Zuciyarka ta zama zuciya ce wankakkiya, domin wadda ke samun rabo ranar alkiyama a gaban Allah, man atallaha bi qalbin salim, wadda ya je ma Allah da kubutacciyar zuciya, wankakkiyar zuciya. Ranka ka tsarkake shi, tufafinka ka tsarkake shi. Ka tsare tufanka daga najasa, ka tsare tufanka daga dotti da ƙazanta, ka wanke kayanka, ka tsaftace kayanka, ka goge kayanka. Inna Allah ta'ala jamil yuhibbul jamal. Allah yana so ya ga mutum tsaf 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 tsaf. Ba zuhudu ba ne zama da ƙazanta. Jama'a mun fahimta? Eh, tsafta addini, tsafta addini. Wa thiyabaka fatahhir, ka tsarkake tufanka. Yana daga cikin tsarkake tufa shine ɗage suturanka kar ya dinga sauka a ƙasa. Eh, kaga mutum kaman baro. Eh, ka ɗage tufanka. Sayyidina Umar yana cikin magagin suka da aka mishi kafin ya mutu. Wani matashi ya zo kansa, hadisin na Sahihul Bukhari. Bayan ya faɗi duk abin da zai faɗa game da Sayyidina Umar, ya juya zai tafi. Umar sai ya ga tufansa na jan ƙasa, sai ya kira shi ya ce mishi daga tufanka. Hakan shine mafi tsarki da tsafta hatta a wajen Ubangijinka. Duk abin da ya yi ƙasan idon sawu, annabi ya ce za a gasa shi ranar alkiyama. Duk wanda zai dinga sake tufansa ƙasan idon sawunsa zai gamu da azabar Allah ranar alkiyama. Wa thiyabaka fatahhir, ka tsarkake tufanka.
Ka tsarkake tufafinka, ka tsarkake zuciyarka, ka tsarkake ranka, ka tsarkake ayyukanka, ka zama a cikin nagarta. Domin al-libas libasu taqwa zalika kai. Ya bani adama qad anzalna.
يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا ولباس التقوى ذلك خير، ذلك من آيات الله لعلهم يذكرون.
Ya bani adama, Allah ya ce ya ku ƴaƴan Adamu, ba mu ba kenan? Allah ya ce kad anzalna alaikum libasan, haƙiƙa mun saukar muku da wani irin tufa. Anzalna alaikum libasan, Allah ya ce mun ba ku tufa da sutura wadda za ku rufe al'auran ku da shi. Yuwari sau'atikum, wadda zai rufe muku tsiraicin, za ku fita a cikin mutunci da kima. Warishan, mun ba ku na ado da kwalliya, a saka riga, a saka babbar riga, a saka riga, a saka alkyabba. Allah ce bayan tufan da zai tsare muku tsiraici, Allah ce mun ba ku kuma wadda za ku yi ado da shi. Allah sai ce wa libasu taqwa zalika khair. Amma kama kanka tufa da tsoron Allah, Allah ce shine mafi alkhairi. Kama kanka tufa da tsoron Allah, biyayya ma Allah, bin dokokin Allah, Allah ce to wannan kuma yafi komai alkhairi gare ka. Wa thiyabaka fatahhir war rujuza fahjur. Allah ya ce gumaka ka kaurace musu. War rujuza, duk wani sabon Allah ka kaurace mishi. War rujuza fahjur, duk wani sabon Allah, Allah ce ka yi nesa da shi. Idan mutum na kusantan laifi, kamar yana kusanto da azabar Allah ne gare shi. War rujuza fahjur, waɗannan gumaka da ake bautansu, waɗannan ababa da ake ma Allah tarayya da su, fahjur, Allah ce ka nisance su, ka kaurace musu. War rujuza fahjur, diyon malamai suka ce duk wani dangin sabon Allah ka kaurace mishi, domin masifa ce, masifa ce. Shi yasa ka duba alkur'ani, in zina ne sai a ce kar ka kusance shi.
ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا.
Wala taqrabu malal yatimi illa billati hiya ahsan.
ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده، وأوفوا الكيل والميزان بالقسط، لا نكلف نفسا إلا وسعها، وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى، وبعهد الله أوفوا، ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون.
Wala taqrabu zina, Allah ya ce kar ku kusanci zina, kar ku kusanci zina, ba kar ku yi zina ba, kar ku kusanci zina. Me yasa? Allah ya ce innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Zina alfasha ce. Idan aka ce malaifi alfasha, to ya kai bango a wajen sharri. Wa sa'a sabila, Allah ce ya munana ya zama hanya. A ce harkar mutum a rayuwarsa bin mata, harkar mutum zinace zinace. Allah ya ce ka ɗauki hanyar da ba za ta bulle ba, ka ɗauki hanyar da ba za ta bulle ba. Duk wanda ya ɗauki harkar mata a rayuwarsa shine harkansa, wallahi ya bi hanyar da ba ta bullewa, wallahi ya bi hanyar da zai mutu a ƙasƙance, a walaƙance, wallahi sai dai in ya tuba. Allah ce wala taqrabu zina, kar ku kusanci zina, kar ku kusanci zina. Inda zina ta yi, ku yi hannun riga. Wala taqrabu zina. Yanzu yau zinan kullum shi ake kusanto da shi cikin al'umma. Allah ya ce zina alfasha ce, hanya ce mummuna, in ji Allah. Malam, hanyar da Allah ya ce mummuna ce, mummuna ce ko ba mummuna ba ce? Mummuna ce, mummuna ce. Zina ba ta kullewa, zina ba ta kullewa.
Wala taqrabu malal yatim. Allah ya ce da ya bari ku bar shi ya lalata dukiyarsa da kansa, Allah bai zai bar ku ba, balle ku kuka lalata mishi. Ya lalata ta da kansa da kansa, ya bata dukiyarsa, ba da a bar ku ba, balle kuma ku kuka ci dukiyar. Saboda haka Allah ya bayani yadda za a riƙe musu dukiyansu. Wala tu'tu sufaha'a amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman.
ولا حسيبا.
Allah ya ce wabtalul yatama, ku yi ta jarrabawa kuna lura da hankalin marayun da aka mutu aka bar muku. Mahaifinku ne ya mutu, to akwai dukiyar ƙannanka a hannunka. Wani wanka ne ya mutu, aka ɗauki dukiyar 'ya'yansa aka baka ka riƙe. Ko wani makwabcinku ne ya rasu, aka ga amanarka aka ɗauki dukiyar aka baka. Allah ya ce wabtalul yatama, to kuna gudanar da rayuwa da marayun, Allah ya ce kuma kuna lura da su. Hatta idza balagun nikah, har idan sun kai aure sun balaga. Fa in anastum minhum rushidan, idan kun lura sun natsu, sun natsu, sun mallaki hankalinsu. Yanzu an san wane ko an bashi dukiyarsa ba zai je ya dinga tafiya kulob da abokai a kashe kuɗin ba. Kaga dai kuɗinsa ne, amma ka ce sai kun lura ya mallaki hankalinsa tukunna a yi maganan bashi kuɗin. Ina ce in kun bashi shi zai kashe kayansa, Allah ce tokar a bashi, a lura da shi. Fa in anastum minhum rushdan, idan kun lura da natsuwa tattare da marayunku, fadfa'u ilaihim amwalahum, to ku ɗauki kuɗinsu ku ba su, ku ɗauki kuɗinsu ku ba su. Allahu akbar. E malam, yau ne uba zai rasu, wa ya riƙe gado, ‘ya'yansu ma ƙannensa da ‘yan uwan sun mallaki hankalinsu, amma har yanzu ba a raba gadon ba. Allah ce duk wadda kuka fahimci ya mallaki hankalinsa ku ba shi gadonsa kawai, ku ba shi gadonsa. Ba ka da wani excuse na riƙe mishi gida, ba ka da excuse na ba za a raba gida ba. Ubangiji ne ya raba. Cewa in an raba gida za a raba kai ƙarya ne, Allah ya ce a raba. To wata haka da ka samu a gadon gidan tana da gado, saboda ita mace ce ta yi aure har a mutu a ƙare ita ba a bata nata ba, tana tsoro kuma ta yi magana saboda 'yan uwanta da su ce za ta tada fitina. Haka ne, wannan zalunci ne, zalunci ne, zalunci ne. In ka riƙe gadon marayu ka ƙi a raba, zalunci ne. In ba su mallaki hankalinsu ba is okay. In sun mallaki hankalinsu ba lallai sai an sai da gidan ba, amma dai kowa a bashi, da kai da kai da kai an raba ga gadon ku, wannan ɗakin suwa ne. Kaga Allah ya sauke, ko iska ne ya zo ya yaye gidan, ya yaye ɓangaren wani, in da ku taimake shi ya gyara nashi sai ya gyara nashi. Amma ba za a ce a zo a haɗa kuɗi a gyara ba. To haka ne, mutum ya yi babakere a gidan gado, ‘yan uwansa ba a raba an ba su ba, har ‘ya'yansa su zo su fara gini a cikin gidan. Wadda ya yi magana kuma a jefe shi da raba zumunci. Shi fa Allah ya raba gado ne tun kan ka mutu. Yana so a raba ko bai so? Tun kan ka mutu ya raba gado. Fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilayhim amwalahum wala ta'kuluha israfan wa bidaran an yakbaru. Allah ya ce kar ku ci musu kuɗi, inji Allah, kar ku ci musu kuɗi a banza ta hanyar ɓarnatawa da ganin banza. Yana da awakinsa, tunda kaga yaro ne, idan an ma aihuwa kawai ka kama rago ka yanka. Haka ne mana. Wa bidaran an yakbaru, ko kuma kafin su girma ku yi sauri ku ci. Wa man kana ganiyan falyasta'fif. Allah ce duk wanda yake mawadaci ya kame, ba ruwanka da dukiyarsa. In za ka riƙe shi ka riƙe shi, Ka biya mishi kuɗin makaranta, ka ɗauki ɗawainiyarsa, ka yi abun da ya dace, kuɗinsa kuma kana riƙe da shi, kana juya mishi. Kai ma ai da ka mutu, wataƙil ba rana ɗaya da ka haɗu da 'ya'yanka ai duk ku mutu. Kai ma akwai wadda da ka bari. Wa man kana faqiran, wadda kuma faƙiri ne, falyakul bil ma'ruf, to ya ci da kyautatawa. Tunda ana ɗaukan ɗawainiyarsa, to ba laifi a tsakura a cikin kuɗinsa a yi abinci da shi in ba halin yadda za a yi, tunda dama komi da kake yi ai da shi kake yi. Ko a ɗauka a cikin kuɗinsa a biya mishi kuɗin makaranta. Allah ya ce da kyautatawa ba laifi. Fa idza dafa'tum ilaihim amwalahum, idan kuma za a ba su kuɗinsu, yau za ka ba shi kuɗinsa, dama wanka ne ya rasu aka baka ka riƙe, ko babanku ne ya rasu yanzu ga nan gadonsu a hannunka, in za ka mayar, Allah ya ce a nemi shaidu. Fa idza dafa'tum ilaihim amwalahum fa ashhidu alaihim, ka nemi shaidu, a nemi ko makwabta ko yan uwa. A lokacin da wane ya rasu, ɗansa wane ko ƴarsa wane ko wane, abin da aka ban da riƙe mishi dama kaza ne, to na ga yanzu ya mallaki hankalinsa, zai iya juya kayansa, dama an sa shi ya yi training ko na wani sana'a ko kasuwa ko wani abu. Saboda haka ku zama shaida ga dukiyarsa na ɗauka na bashi. Ku ji sai Allah ya ce wakafa billahi hasiba. Allah ya ce ni ma dama na ƙirga duk abin da aka yi, abin da ka ci, Allah ya ce duk na ƙirga. Qur'ani kenan. In ma kana ganin wadda ka kira in ba su sani ba, Allah ce ni na san nawa aka baka, na san nawa ka ci, kuma da a haɗu da shi. To dukiyar marayu Allah ce kar ku kusance ta. A wata aya Allah ce duk wanda ka gana cin kuɗin marayu wuta yake ci, wuta, wuta.
إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا.
Innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman, waɗanda ke cin dukiyar marayu ta hanyar zalunci, innama ya'kuluna fi butunihim nara. Allah ce iyakar abin da suke ci wuta. In kaga mutum ya sayi lemo zai sha, Allah ya ce wuta ne. Wuta ne ko ba wuta ba ne? Wuta ne. Wasu yaslawna sa'ira, Allah ce kuma da sannu za su shiga wutan sa'ira. Warrujuza fahjur, duk wani abu na kafirci, duk wani abu na shirka, duk wani abu na bautan wani Allah, duk sabon Allah, Allah ce ka ƙaurace mishi. Ko abokan zama ne, ka fahimci wani fajiri ne, ka yi nesa da shi, ka yi nesa da shi. In ya buɗe wayansa, wannan batsan a nan, wannan batsan a nan, ka daina zama da shi, ka daina zama da shi, ka daina zama da shi, ka daina zama da shi. Matukar ka fahimci ba mutumin kirki ba ne, ka daina zama da shi. Me yasa malam mai ahalari ya ce bai halatta ka zauna da fasiki ba sai inda larura? Saboda zama da shi akwai danja. Allah ya ce wala tamnun tastakthir, kar kuma ka yi kyauta don neman ƙari. Haka waɗansu malamin tafsirin Alkur'ani suka fassara, sai suka ce to wannan ya keɓanci manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ka ba da wani abu don ka sha kan wani abu ko waɗansu abubuwa. Da yawan malamai suka ce wala tamnun tastakthir shine kar ka ba da abin da kake da shi na da'awa da alkhairi don neman kuɗi. Ka yi shi don neman fiskar Allah, ka yi shi don neman gidan lahira, ka yi shi domin aiki ne da Allah ya ɗora ka a kansa kuma zai baka sakamako. Duk manzannin Allah nan haka zaka ji suna cewa in ajiriya illa alallah, sakamako na wajen Allah. Da'awa ba kayan kasuwa ba ne, ba kayan trader ba ne, aiki ne tsakanin malami da ubangijinsa. Abinda ake buƙata shine ka kulla alaka tsakanin bayin Allah da Allah, in ka je shi kuma ya biya ka. Jama'a mun fahimta? Wala tamnun tastakthir. Waɗansu malamai suka ce kar ayyukan da kake na ibada su ruɗe ka har ka ga ka yi wani abun a zo a gani a wajen Allah. Irin ka dinga jin ai ku ne na gaba gaba abun Allah, ai Allah ai an yi ƙoƙari. A'a, wala tamnun tastaksir. A wanda ka ji ya ce shi zai ba da aljanna, shi kan ba ya sha ba kawai? Ya sha? Ya rudu. Ya rudu. Habba malam. Ai malam, alƙiyama haɗuwa da Allah, haɗuwa da Allah, haɗuwa da Allah babban al'amari. Malam, ran da za a haɗu da Allah a ranar Annabi Adamu yake nafsi nafsi. Wallahi abunda zai yi, abunda zai yi tsayuwa yake wa kansa da kansa. Ita ma matarsa na Hawwa'u ta tsaya ma kanta. Annabawan Allah da manzannin Allah suna nafsi nafsi. Alkiyama wajen biki ne? Za a ce mishi ka je ka roƙa mana Allah, zai ce Allah ya yi fushi, irin fushin da Allah bai taɓa yi ba, saboda a ranan matsafa sun iso, ‘yan caca sun iso, karuwai sun iso, duk dokan da ya sa ka taka to a ranan ka iso. Annabi Adamu zai ce Allah ya yi fushi irin fushin da bai taɓa yi ba, ni ba zan je na yi magana ba. Annabi Nuhu zai ce Allah ya yi fushi. Kowa ya iso. Kasan wani sana'arsa shine kidnapping. E, sana'arsa ya je ya kama mutum, uwarsa ta yi kuka, ‘ya'yansa su yi kuka, matansa su yi kuka, yana riƙe da shi. Za a ba shi kuɗi ya je ya yi rayuwa. To shi ma ya iso filin alkiyama. Shi ma ya iso filin alkiyama. Wala tamnun tastaksir. Kar ka yi wata baiwa ka fake da ita don neman ƙari akan baiwar da kai. Kar ka isar da saƙonni, kar ka isar da alkhairai, kar don ka tsaya ka bauta ma Allah. Wannan bautar kan ka nuna kamar kayi wani gata ne ma Allah ko kayi gata ne wa manzon Allah. Akwai wata ƙabila daga cikin ƙabilun Larabawa da suka musulunta. Bayan sun musulunta sai suka zo kamar suna goranta ma annabi irin ai su suka ba da kansu, ba yaƙansu aka yi ba, su ba a dole suka shiga ba, irin dai kamar sun ɗan tattaimaki musuluncin nan. Allah ya ce yamunnuna alayka an aslamu.
يمنون عليك أن أسلموا قل لا تمنوا علي إسلامكم بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان إن كنتم صادقين.
Yamunnuna alayka an aslamu. Allah ya ce suna goranta maka, suna nuna suna da wata falala a kanka don sun musulunta. Qul, Allah ya ce ka ce musu la tamunnu alayya islamakum, kar ku goranta mun musulunci, kar ku ɗauka don kun musulunta kun taimake ni ne. Balillahu yamunnu alaikum an hadakum lil iman. In ma za a goranta, in ma ana bin bashi, to Allah ne ke bin ku bashi. An hadakum lil iman, saboda ya shirye da ku zuwa ga imani. In kuntum sadiqin, in akan gaskiya kuke. Allah ya ce wa li rabbika fasbir. Game da al'amarin Ubangijinka kai haƙuri wajen isar da saƙon Allah. Wa li rabbika fasbir, kai haƙuri, haƙurinka ya zama don Allah ne. Wa li rabbika fasbir, kai haƙuri, fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul.
كما صبر أولو العزم من الرسل ولا تستعجل لهم.
Allah ya ce fasbir, kai haƙuri, kama sabara ulul azmi min ar-rusul, kamar yadda waɗannan ma'abuta daraja daga cikin manzanni su ma suka yi haƙuri, irin annabi Nuhu, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, annabi Isa alaihi salatu wassalam. Allah ya ce kai ma kai haƙuri. Fasbir li hukmi rabbika wala takun ka sahibil huti idh nada wa huwa makzum. Allah ya ce kai haƙuri, kai haƙuri. Isar da saƙo na Allah sai da haƙuri, sai da haƙuri. Karantaswa sai da haƙuri, da'awa sai da haƙuri.
In baka da haƙuri sai ka ɓarar. Allah ce mishi kai haƙuri. Wali rabbika fasbir, haƙurinka kuma ya zama don Allah kake yi. Wanda ya fi kowa wahala a duniya shine wanda ke yin abu don mutane. Shi su mutane ba a musu. Wanda ya ɗauki wa mutane zai yi wa, zai jima yana wahalan banza. Wallahi malam zaka gane sirrin ikhlasi, sirrin ikhlasi yin abu don Allah malam kawai in kai hulɗa da mutane. Duk wanda ka ɗauka za ka burge shi, kada bata lokacin ka. Kawai je ka direct. In kun haɗu a nan ku kwa rabu a can. Mutane ba sa gani wanda ya ɗauki wannan ɗawainiyar ya ɗauki ɗawainiyar banza, zai gaji, zai gaji. Amma in don Allah kake yi fa ni'ima. Don Allah kake, dama ba kana yi ne don ka burge shi ko don ka ba shi haushi ba. Kaga in ya ji haushi ya ji haushi wa kansa. Allah ya ce mishi kai haƙuri. A suratul an'am ne, walaqad kudhibat rusulun min qablika fasabaru ala ma kudhibu wa udu.
ولقد كذبت رسل من قبلك فكذبوا ولقد كذبت رسل من قبلك فصبروا على ما كذبوا وأوذوا حتى أتاهم نصرنا ولا مبدل لكلمات الله ولقد جاءك من نبأ المرسلين.
Fasabaru. Walaqad kudhibat rusulun min qablik, Allah ya ce hakika an ƙaryata manzanni da yawa kafin ka kai annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya ce fasabaru ala ma kudhibu, suka yi haƙuri akan wannan ƙaryata su da aka yi wa uzu. Allah ya ce an cutar da su, haka suka yi ta haƙuri hatta atahum nasruna, har nasarar mu ta riske su. Allah ce sun yi haƙuri, sun yi haƙuri. Allah ce kai haƙuri, wali rabbika fasbir, kuma haƙurin kan ya zama don Ubangijinka kake. Wani abu ne tsakaninka da mahaliccinka, wani abu ne da Ubangijinka ya tsayi da kai a kansa. Allah ya ce haƙurinka ya zama akan tafarkin Allah. Duk wani manzo da ya zo haka aka yi ta yi, sai da ya yi haƙuri, sai da ya yi haƙuri, sai da ya yi haƙuri kafin ya isa zuwa ga inda yake so ya je, sai da ya yi haƙuri. Qalat lahum rusuluhum in nahnu illa basharun mislukum.
قالت لهم رسلهم إن نحن إلا بشر مثلكم ولكن الله يمن على من يشاء من عباده وما كان لنا أن نأتيكم بسلطان إلا بإذن الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Wa ma lana alla natawakkala ala Allahi wa qad hadana subulana
وما لنا ألا نتوكل على الله وقد هدانا سبلنا ولنصبرن على ما آذيتمونا وعلى الله فليتوكل المتوكلون.
wa lanasbiranna ala ma azaytumuna. Qalat lahum rusuluhum in nahnu illa basharun mislukum, ay ma nahnu illa basharun mislukum. Suka ce ku mutane ne, ba za mu karɓi abin da kuka zo da shi ba. In Allah na so mu shirya ya turo mana mala'iku. Suka ce musu gaskiya ne, mu mutane ne kamar ku. Walakin Allah ya munnu ala man yasha'u min ibadihi, sai dai Allah ai yana baiwa ma wanda yake so daga cikin bayi. Ku kanku bayin ya ku ya kunku, ai darajar ku ai ba ɗaya bace. Wa ma kana lana an na'tiyakum bi sultanin illa bi idnillah, kuma ba hurumin mu ba ne mu zo muku da wata aya sai da izinin Allah. Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, Allah ya ce mu'mine su dogara ga Allah. Wa ma lana alla natawakkal ala Allah, suka ce me ke gare mu, me ya same mu, ba za mu dogara ga Allah ba. Wa qad hadana subulana, bayan ya shiryar da mu hanyoyin shiryar mu baki ɗaya, Allah ya nuna mana komai. Wala nasbiranna ala ma azaitumuna, suka ce wallahi da mu yi haƙuri mu jure Akan duk cutar da mu da dafi suka ce za mu jure da mu jure. Wala nasbiranna ala ma azaitumuna, za mu jure mu yi haƙuri da duk cutar da mu da za ku yi. Wa alallahi falyatawakkalul mutawakkilun. To dukkan manzannin Allah haka suka tafi. Abubuwa ya same su. Mun karanta yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya fara wannan kira da irin abubuwan da suka faffaru da yadda ya ɗauki al'amarin. To Allah ya ce mishi wali rabbika fasbir, kai haƙuri, kai haƙuri, ka jure, ka tsaya a game da al'amarin Ubangijinka. Wannan kira da kake yi zuwa ga Allah, Allah ya ce kai tsayi wanda ka aka, ka samu haƙuri, ka samu juriya bisa cutar da kai da za a yi, ka daure, ka dage. Wannan kira ne zuwa ga duk wani mai karanta su. Dole sai da haƙuri da juriya kafin ake ganin sakamako mai kyau. Allah ya dace da mu, Allah ya muku albarka. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.